Daga satar mutane a manyan hanyoyi zuwa hari akan jirgin ƙasa, jihar Kaduna na fuskantar matsalar tsaro. Jihar tana fuskantar hare-hare kan wasu manyan hanyoyi da suka haɗa ta da sauran sassan Najeriya. A watan Maris ɗin 2022, wani jirgin sama da zai tashi daga Kaduna zuwa Legas ya fasa tashi saboda wani hari da aka kai kusa da filin jirgin saman Kaduna. Bayan 'yan kwanaki kuma aka kai wa jirgin ƙasa daga Abuja zuwa Kaduna hari. An yi amfani da nakiya wajen kai wa jirgin hari. Jirgin na ɗaukar mutane kusan 1,000 ne idan ya cika. Mutum takwas aka kashe, sauran kuma suka ji rauni. Aka kuma yi garkuwa da dama daga cikinsu. Kamar yadda hukumar sufurin jiragen ƙasar Najeriya ta bayyana, mutum 362 ne suke cikin jirgin a lokacin harin. Duka waɗannan hare-haren suna zuwa ne a daidai lokacin da hare-hare a kan babbar hanyar Abuja zuwa Kaduna ya zama ruwan dare. 'Yan bindiga suna yi wa matafiya kwanton ɓauna da sace mutane domin neman kuɗin fansa. Wannan batu yana da mahimmanci saboda dalilai da dama. Kaduna ita ce jihar da ake kaiwa ga arewa maso yammacin Najeriya. A shekarun 1960 ta kasance shalkwatan mulki ta jihohin Arewa. Harin da aka kai wa fannonin sufuri ya yi tasiri sosai kan tafiye-tafiyen mutane da kayayyaki tsakanin Kaduna da sauran sassan Najeriya. Hakan yana nufin kamar an datse wani ɓangare na arewa daga sauran ƙasar. Jihar wata matattara ce ta muhimman abubuwan ci gaba na arewacin Najeriya. Hare-haren sun kawo tsaiko a shige da ficen mutane da kayayyaki ciki da wajen jihar. Hakan ya sa tafiya zuwa Abuja daga Kaduna ta ƙara wahala. Akwai amfanin gona da dama da ake nomawa a arewa maso yammacin Najeriya, ciki kuwa har da masara, da tumatir, da shinkafa, da gyaɗa, da rake da sauransu. Waɗannan hare-hare za su iya yin tasiri kan safarar abinci zuwa sauran sassan Najeriya da ƙasashe makwabtan ƙasar. Wannan ya kawo mu kan batun su wane ne suke kai hare-hare kuma me yasa? Ana ɗora alhakin yawancin waɗannan hare-haren ne kan 'yan bindiga da ke yankin. Ana ganin rikici tsakanin makiyaya da manoma shine babban dalilin da ya fara jawo matsalar. Rikicin ya rikide zuwa hare-hare da suke da alaƙa da hada-hadar kuɗi. Saboda haka maimakon su kashe, sai 'yan bindiga suka fara neman kuɗin fansa. Amma amfani da nakiya wajen kai wa jirgin ƙasan hari da aka yi wani abu ne da ba a taɓa gani ba a baya-bayan nan a wannan ɓangare na Najeriya.
There are several threat factors that exist ranging from
Akwai abubuwa da dama da suke barazana ga zaman lafiya a Kaduna, ciki har da rikicin ƙabilanci da addini.
inter-ethnic or inter-community violence.
Manoma da makiyaya suna da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai.
Farmers as well as herders have militias that are armed, militia that can easily be used by anyone who wants to cause strife
Cikin sauƙi wani zai yi amfani da ƙungiyoyin da suke ɗauke da makamai wajen tada zaune tsaye a Kaduna. Kuma 'yan ta'adda da 'yan siyasa da kuma masu aikata laifuka za su iya amfani da su.
rancor in Kaduna. And so they can be used either by political forces, terrorist forces, or even organized criminal groups.
Talauci da bazuwar ƙananan makamai, da rashin aikin yi da kuma ɗimbin matasa, musamman idan aka yi la'akari da bambance-bambancen al'ummomin jihar Kaduna.
Poverty, proliferation of small weapons, unemployment, huge numbers of youths, given the geographic distribution in Kaduna State.
Duka waɗannan abubuwan da na lissafa, abin takaici su ne suka jawo matsalar tsaro a jihar.
All of these are elements drive insecurity in the state.
Mutane suna jin tsoron tafiye-tafiye ta mota daga Kaduna zuwa Abuja. Shakka babu yanzu za su fara jin tsoron hawa jirgin ƙasa. Hare-haren suna tasiri kan tattalin arzikin yankin saboda yadda suka shafi harkokin sufuri da kuma harkokin kasuwanci. Kayayyaki daga yankin arewa maso yamma suna buƙatar su biyo ta Abuja kafin a yi safararsu zuwa sauran sassan Najeriya. Tun daga shekarar 2019, hare-haren sun ci gaba da ƙaruwa a babbar hanyar Abuja zuwa Kaduna. Kuma wannan harin a kan jirgin ƙasa ya nuna 'yan bindiga ba sa nuna tsoro yanzu. Ministan yaɗa labaran ƙasar Lai Mohammed ya ce ba a taɓa samun tsaro a Najeriya ba fiye da yanzu. Amma mutane da yawa suna ganin ba a yin abin da ya dace wajen inganta tsaro a yankin.
We are responding to those attacks.
Za mu ɗauki mataki dangane da waɗannan hare-haren, suna da dama a wurare daban-daban.
They are numerous. They are numerous in different locations.
Abin ya wuce batun saya wa 'yan sanda makamai kawai.
And it will take much more than just buying weapons for the police.
Yayin da tattalin arzikin ya kasa samar da ayyuka da kuɗin shiga ga jama'a, to hakan zai jawo abin da na kira haramtaccen bunƙasar tattalin arziki.
When the economy cannot offer revenue or income to people, the result to what I call illegitimate means of economic growth.
Wasu sun ɗauki doka a hannunsu don bunƙasa tattalin arzikin kansu.
Some people are taking the laws into their hands to grow their own economy.
Bayan harin jirgin ƙasan, gwamnatin Najeriya ta ce za ta ɗauki mataki, amma lokaci ne kawai zai nuna ko za ta iya kawo ƙarshen hare-haren da matsalar tsaron da ta yi wa ƙasar da baibayi.